Daga nan Tehran muke gabatar muku da shirin.
Ra'ayoyin masu saurare.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum, barkan ku da yau da kuma sake haɗuwa da mu a wani shirin na ra'ayoyin ku masu saurare. To kamar yadda muka riga muka labarta muku, gamayyar ƙungiyoyin fafatuka ta M Sosando a jamhuriyar Nijar ta buƙaci a gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isufu a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar kan badakalar nan ta sayar da uranium ta bayan fage da ake wani da Uranium Gate. Wani bincike ne na ƙasa da ƙasa ya bankaɗo bayanan da ke nuna alamun hannun tsohon shugaban ƙasar Alhaji Muhammadu Isufu a badakalar ta sayar da ton 2,500 na ƙarfen uranium ta bayan fage a shekarar 2011, inda ake zargin ya karɓi kuɗi dalar Amurka miliyan 2.6 a matsayin kamasho. Wannan shine maudu'in da muka nemi jin ta bakin ku a wannan ranar. Malami na farko, suka fara da yayi mana kallaban shirin.
Assalamu alaikum POH, muryar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Mai magana Lawal na banki mai nasara Babul Gwaron Gwabashi a Jamhuriyar Nijar, jihar Damagaram Babul Gwaron Gwabashi. Hakika ga muryar ƙungiyoyin fararen hula ta ƙasar mu Nijar, wato Emsu Sande, akan zargin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu akan zargin almundahana da dukiyar al'umma, dukiyar ƙasa. Wannan zargi ne da baya da tushe. Kuma yana da kyau babbar kotu ta ƙasa da kuma manyan ƙungiyoyi da su ɗau lauyoyi da masu bincike na gaskiya domin a binciko gaskiyar abin da ke faruwa, domin bincike ne kaɗai zai tabbatar da abin da ake zargin tsohon shugaban ƙasa da shi, domin gudun da na sani. Kenan yana da kyau a samu ƙwararru akan harkar bincike su binciko gaskiyar abin da ke faruwa domin gudun nadama, domin gudun da na sani. Kuma muna goyon bayan ku yan Sande, kuma ga mu a gefe mun zara ido muna kallon shugaba Bazoum, muga kuma gaskiyar abin da bincike zai tabbatar, muga Bazoum ya yi ba sani ba sabo. Bincike ne kawai zai tabbatar da abin da ke faruwa, kuma an ce ciki da gaskiya ka ba ta hudawa. To Allah dai ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Tashi lafiya POH.
Assalamu alaikum BOH Tehran, mai magana Bilyamin Agwar Maji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. To wannan kira da gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na M62 suka buƙaci a gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isuhu a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar. Wannan kira ne mai kyau, duba da cewa dai mutuƙar ya san yana da gaskiya, to wannan ba abu ne da zai ɗaga masa hankali ba. Muna fata zai gurfana a gaban hukuma domin yi mata cikakken bayani, domin masu iya magana da yana cewa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Daga ƙarshe muke addu'ar Allah ya sa gaskiya ta yi halinta. Na gode BOS Tehran, mai magana Bilyaminu Agwarmaji daga ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi.
Assalamu alaikum gidan radio VOH Hausa, suna na Tasiu Unguwa Tudu Damagaram Nijar, ɗaya daga cikin mamba na ƙungiya ta masu kira da sauraron radio ta Afirka. To hakikanin gaskiya wannan gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta Emsu Sande da suka buƙaci a gurfanar da tsohon shugaban ƙasar mu Muhammadu Isu a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa HALCIA kan badakalar sayar da kamfanin Iranium ta bayan fage, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma muna kira ga wannan hukuma ta HALCIA za ta yi duk mai yiwuwa don ganin ta hukunta mai laifi akan wannan al'amari.
Rediyo Tehran Hausa, sunana Sahabi Ibrahim Autan Zamfara daga Zamfara State ta gabas ga Sokoto da ke tarayyar Najeriya. Ina so ku bani dama domin in yi ƙarin haske da ba da shawara akan waɗannan ƙungiyoyi da suka buƙaci gurfanar da wannan tsohon shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar, wato Muhammadu Isufu, akan zargin badakala da sai da uranium. Eh to, bincike abu ne mai kyau saboda an ce dama shari'a saɓanin hankali, kuma matuƙar ana zargin ka to an yana da kyau a gurfanar da kai a gaban kotu, kotu ta yi bincike domin tabbatar da laifin da ake zargin ka da shi, ɗayan biyu, ko ka aikata ko baka aikata ba. To abin da muke kira ga kotuna a ƙasashenmu na Afirka, su ji tsoron Allah, su daina diban girman babban mutum kowane iri ne, in dai an tabbatar da shi mai laifi ne to a yi gaggawar yanke masa hukunci, a hukunta shi, domin shi kan shi rashin hukunta mai laifi laifi ne. Idan har an tabbatar da wannan zargi da ake masa to a yanke masa hukunci kawai domin ya zama izina ga waɗanda suke da tunanin irin nasa. Shawara ta kenan. Sunana Sahabi Ibrahim Auta daga Zamfara State da ke tarayyar Najeriya.
Biyu a Hausa, barka ku da warhaka, da fatan dai kuna cikin koshin lafiya. Wannan maudu'i gaskiya yana da muhimmanci sosai. Ni abin da zan ce, yana da kyau lalle duk ɗan ƙasa yana da laifi a saurare shi wurin shari'a. To gaskiya kaman abin da shahi tsohon shugaban ƙasa, yana da kyau an bankaɗo badakila, to yana da kyau a saurare ka a ji bahasin da zaka ba da. To amma yau babban matsala shine hukumar da za ta sauraren shi hukuma ce wadda ba ta da hurumin da take iya sauraren shi in ba an hida mishi riga kariya ba. Kuma yau hidda mishi riga kariya shine yan majalisar dokoki su kaɗai suke iya hidda mishi riga kariya. To kuma yan majalisar dokoki wanda ya kamata sai da mai kariya su ne na ɓangaren su na fatin shi wanda yake ci a yanzu. Kenan abu ne wanda yana da wahala, sai dai abin da muke fata Allah da ya sa a ci nasara. Kuma duk wanda ya ci kuɗin ƙasa ko kuma ake zargin shi da cin kuɗin ƙasa, muna fatan Allah ya sa ya ba da hanyar da za a sauraron mutum ya ba da bahasi bisa gare shi. To na gode biya Hausa, daga naku Abdu Ali Bankula, birnin Maradi.
Sunana Ibrahim Haruna Mai Anguwa Bingira Buza, jihar Tawa, Jamhuriyar Nijar, mazamni ƙasar Kamaru, shugaban ƙungiyar haɗin kan matasan Nijar. Dangane da buƙatar da gamayya ƙungiyoyin fafutuka na Emsuwa Sande suka gudanar a gaban HALCIA na cewa ta kama tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Issoufou bisa wata badakalar cinikin uranium ta bayan fage. To wannan bai zo muna da mamaki ba, musamman idan aka yi la'akari da yadda aka yi yasoson dukiyar ƙasa a zamaninsa. To sai dai kash, HALCIA babu abin da ta iya yi masa, domin ana ikirarin hina da rigar kariya wadda kotun koli ɗaya ke iya cire masa ita, shi ma sai da yardan 'yan majalisa. Don haka sai in ce wato wannan magana koda za a bincike ta a yi hukunci a kanta sai dai a lahira. Na gode sashen Hausa na BOH.
Tokar da a shafa cewa ana tare ne da shirin ra'ayoyin ku masu saurare da ke zuwa muku daga nan Radio Hausa VOH. Malami na gaba, sai ka ja mu je.
Assalamu alaikum Radio biyu wacce Tehran. To muna roƙo ga kotu ko kuma muna roƙo ga dukkanin wanda yauni ya rataya a kan shi na bincika abun nan a gani haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba. Saboda zargi daban kuma an na yi daban. Yawwa, kenan abin da muke roƙo a matsayinmu na 'yan ƙasa 'yan Nijar, a yi bincike ingantaccen bincike wanda ake cewa bincike, a tabbatar da lalle tsohon shugaban ƙasa wa'annan kuɗin da ake zargin shi ya ci su ko bai ci ba. Sannan kotu sai ta yanke hukunci daidai da abin da ya kamata, ba kuma ya kasance ba an same shi da wannan badakala kuma a yi shiru kamar an shuka dusa. Muna roƙo ga kotun jamhuriyar Nijar da ta yi bincike mai kyau kuma ta aiwatar da sakamako mai kyau. Kuma muna roƙo ga 'yan ƙasanmu mu kwantar da hankalinmu, duka wannan cece kuce ba shi ba ne ba. Mai fatan Allah ya zamanar da ƙasarmu lafiya, Allah ya zamanar da dukkanin ƙasashen musulmi lafiya. Radio biyu ta Tehran, daga naku mai sauraron ku na yau da kullum Mamman Shafi'u, wanda aka sani da Tupac mai wacha, shugaba na fada himma matasa da take nan garin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Sashen Hausa na gidan radiyon Jamhuriyar Musulunci na Iran yana muku fatan alkhairi. Haka yau mun ji maudu'in da Allah subhanahu ya kaddara aka dora. To gaba dai gaba dai alsiya, mu mun san al'amarin Nijar kenan. In dai yau aka ce kai ma'aikanci ne kai ko kuma kayi jagorancin shugaban kasa ko wata babban ma'aikata, to mun san ba kayi ba ne ba dan talakawa, kana yi ne dan aljihunka da ɗiyanka. To yau dai ga inda ta kai tsohon firizidan kenan, wanda duk yayi laihi cikin ƙasar nan da a ce ana mai hukuncin daidai da ya dace da shi, to da alhamdulillahi. To yanzu bari ka ga magana daƙile ta za a yi banza da ita, a nuna abin ma ba gaskiya ba ne, tunda Nijar ta kumshi haka. In dai jam'iyyar ka tana mulki, in za ka cin duniyar ga a ce ma ka kwashe kuɗin ƙasar Nijar gaba ɗaya, wallahi in dai ka sauka ka ba jam'iyyar ka mulki, to har abada kai ka wuce a bincike ka. Kuna tare da Ibrahim Shushana wanda yake garin Kasage, jamhuriyar Nijar, jihar Maradi. Sai an jima, a huta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Radio VOH Hausa ta Iran, mai magana Sa'adu Isa, Jamhuriyar Nijar, jihar Tawa, mazaunin ƙasar Gambia. Ina jinjina ma wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Jamhuriyar Nijar. Ina fatan wannan gurfanar da aima shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Nijar, a mishi hukunci daidai da abin da ya kamata, abin da ya aikata. Dukkan wani mai cin hanci da rashawa na Jamhuriyar Nijar ya kamata a ta zaƙulo shi, ta yi mishi hukunci, komi matsayin shi, komi girman shi, ko kuma ko shi wane ne, ya kamata a mishi Hukunci daidai da abin da ya aikata akan badakala ta cin hanci a cikin ƙasa jamhuriyar Nijar. Mai magana Sa'adu Isa, jamhuriyar Nijar, jihar ta mazauni ƙasar Gambia. Na gode VOH Hausa, tashi lafiya.
Assalamu alaikum VOH Iran TV, wato muryar jamhuriyar musulunci ta Iran, mai magana Usaini Sitar Gawon Kwalliya da Magaram. Na shigo shirin nan domin na bayyana ra'ayina dangane da wannan maudu'i da kuka dora kan baddakalar kuɗin uranium, ko kuma ce uranium gate, wanda ake zargin wato ainihin tsohon shugaban ƙasar mu wato Muhammad Yusufu da hannu a ciki. Ni jan hankali ne zan yi ga 'yan ƙasa, ko ba gaskiya ba. Shi babba babba ne, ko ba gaskiya ba, tunda al'amarin nan an fito da maganar, sannan kuma ga su wannan 'yan ƙungiyar farar fula wato 'yan Sasande sun rubuta ma HALCIA, wato hukuma mai bincike akan cin hanci da rashawa ko almandana da kuɗin ƙasa. Bon, sai mu jiraci har abin da suka bincika a kai. Idan bawan Allah ne yana da hannu a ciki, sai a kai abin bakin gaban shari'a. Idan kuma baya da hannu, to sai abin da hali dai ya kama, ko ba gaskiya. Amma duk wasu maganganu bai kamata ba akan manya, bai kamata mu dinga wasu maganganu wanda suke ba su dace ba. Shi babba babba ne. Ne kiran da zan yi kenan. Shi zargi aka ce, shi zargi baya zama laifi sai idan ya tabbata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu biya wasa mai magana Aliyu Nasarawa Komin ɗin Galma. Mun samu bayani cewa ana zargin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu ta hannun hanyar cin hanci da rashawa ta hanyar kasuwanci na hanyar ba kan doka ba. To, biyarsa sai mu ce shi da mata da wata duniya, duk wanda kaka mai da mulki to baka tunanin wani, baka tunanin kowa. Iyakaci yanzu manuniya ya ta nuna in ya yi yadda kai ne shi yadda kai ne, in kuma bai yadda kai ne ba sai a san hukuncin da za a mishi. Amma sai kan ce ita gare mu Nijar, duk lokacin da kai na ka mulki dan ka sabka fartan kana ka mulki, to kai na ka mulki. Duk wanda dan ƙasa ya yi laihi, duk wanda dan ƙasa ya yi laihi, in dai cewa suna adda hukuma mina za su yi, sai dai a yi gyare-gyare kawai. Amma yanzu da ka zo gidan kurkuku in ka diba daga ɗayan talakawa sai ɗayan wanda ba suna ka mulki ba. Sai ga mu sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu lafiya da zama lafiya, shi ba mu kwanciyar hankali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum gidan radiyon Jamhuriyar Musulunci, muna lahiya. Wannan maudu'i da kuka aza, to lalle lalle kan maganar da ke akwai gaskiya, HALCIA ba ta yi hukuntar da Muhammad Isu, tunda waye ta shi yayi ta. Ni ko ina gani ba yanda za a yi a ce bara ya mamaye gidan shi shari'a a nauha tunani. Amma su ma turawa da suka ce Muhammad Isu ya yi sata, dan sata ba a ci da su ba, da an ci da su da shi kenan su an ci lalai. Dan haka suka tona asiri tunda ba su samu ba, amma da sun samu da ba su ga yin wani abu. Gidan radiyon Jamhuriyar Musulunci, magana Kalla Buta daga nan Jamhuriyar Nijar, garin Arlit, unguwar Kare Kwarbe. Salamu alaikum, sai na ji garin.
Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuhu BOA Hausa Amurka. Da farko suna na Ɗahiru Mangala ruwan Jigawa da Magaram, Jamhuriyar Nijar. A bisa badakalar wannan hirmiya na tsohon shugaba Muhammadu Yusufu, muke kira da kotu da hukumar cin hanci da rashawa ta gaggauta yanke hukuncin da za a yi a kan shi wannan tsohon shugaban ƙasar.
Assalamu alaikum sashen Hausa na BOH, barkanmu da warhaka, mai magana da Wuli Andu daga Niamey a jamhuriyar Nijar. Ra'ayina a yau dangance da karar da 'yan sassan dai suka kai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu na kan cewa ya yi rubuta ciki ko ya almundahana da wasu kuɗaɗe da aka yi cinikin uranium ta bayan fage. Da wannan gaskiya za a iya yaba ma ita ƙungiyar irin yadda aka ga ta yi fafutukanta har ta fiddo da wannan. So amma inda matsalan yake ba Muhammadu Isu ba, ko ƙananan 'yan PNDS waɗanda an san sun yi almundahana, sun yi rubuta ciki da kuɗin ƙasar su ranar suna al'amuran su, balantana shi da yake yana da rigan kariya. Amma ko ba komai da 'yan ƙasa sun san waye shi kuma za su da kallon shi da wannan tabon da ke jikin shi. Fatan mu dai Allah ya sa kuma waɗanda suke kan mulki yanzu kada su rufe idanu kan abubuwan da ke faruwa na cin hanci da rashawa. Ya kamata su riƙa ba wa 'yan ƙasa haske dangane da abubuwan da ke faruwa, wanda ko ba komai al'ummar Nijar tana ɗan sa rai ga wannan shugaban wanda yake ci yanzu na watakila zai yi wani abu a kai.
Sashen Hausa na gidan Radio Iran, sunana Sanusi Maɗattai daga nan jihar da Magaram a jamhuriyar Nijar. Maka tsohon shugaban ƙasarmu na jamhuriyar Nijar Muhammadu Isufu a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta HALCIA da gamayyar mambobin ƙungiyoyin fararen hula na Amsu Wasande suka yi sakamakon kama shi da rubda ciki da dukiyar ƙasa, wannan ya yi daidai domin kuwa ana tauna tsakuwa domin aya ta shiga taitayinta. Daga ƙarshe fata na shine ya kamata Gwamnatin ƙasar Nijar ta yi abin da ya dace akan shi wannan mahandami. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara azurta ƙasashenmu na Afirka da jagorori na gari masu kwatanta gaskiya da adalci. Mu kuma talakawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yi musu biyayya. Ina fatan za ku tashi lahiya. VOH Hausa, ni ne Sanusi Maɗadai da Magaram, Niger.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Abdulkarim Ibrahim wanda ake ce ma Abdul Guntu daga Damagaram a jamhuriyar Nijar. Ra'ayina da zan ba da kan wannan badakala ta tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu da aka binciko. Ni sai in ce a nan gaskiya ce ta yi halinta. In kuna tuna da ma akwai ɗan jarida a Nijar wanda ya bincike kan wannan badakalai, ya bayyana ta da cewa an saci kuɗi har wajen miliyar 200, dai san miliyar wajen miliyar 200 na sefa. Idan Allah wannan kuɗaɗe ba kaɗan ba ne, amma da aka tashi da cewa shafaffe da mai ne ake zargi da shi, sai aka kai shi kotu aka mishi shari'a, aka nuna cewa ƙarya ce yake ya ma tsohon shugaban ƙasa ko ya ma gwamnatin tarayya ƙazafi, har aka mishi tara. To yanzu da yake gaskiya ta halinta, gashi nan yan jarida da suka binciko wannan abin ba ma daga jamhuriyar Nijar ba ne ba.
Radio Tehran, Jamhuriyar Musulunci, sunana Muhammadu Ɗanbare Bari, shugaba na fada mazajen daga Yamai, Nijar, bugu da ƙari Trezere General na masu kira da shari'a na Afirka gaba ɗaya. To ƙungiya aka ce rami rami da an zaka gina shi na mugunta, gina shi gajere kaka je ka fada. Mu dai kullum roƙon addu'a da muke ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu da duk ƙasar musulmai. Sunana Muhammadu Ɗanbare Bari, shugaba na fada mazajen daga Yamai, Nijar, bugu da ƙari Trezere General na masu kira da shari'a na Afirka.
Salam VOH Hausa, mai magana Hussein Elijah Umar da Magaram, Jamhuriyar Nijar. To ra'ayina da zan ba da game da wannan badakala ta ƙungiyar fafutuka ta Emsu Wasan dai ta buƙaci a gurfana da tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Muhammadu Yusuf. To ni abin da zan ce a nan gaskiya, Emsu Wasan dai kai mu musamman ma a kota ƙungiyar fafutuka da take aiki ko kuma take yaƙi da cin hanci da rashawa a nan Jamhuriyar Nijar. Gaskiya mu ba mu santa ba, kuma ko zuwa gaba dai in an buɗe wata ƙungiya. A yanzu dai mu babu wata ƙungiya da muka sani wadda take fafutuka ko kuma take yaƙi da cin hanci da rashawa. Alal misali a nan Jamhuriyar Nijar da nan ƙasashen mu na Afirka, cin hanci da rashawa dama abu ne wanda ya zamanto ruwan dare gama duniya. Don haka sai dai mai fatan kawo Ubangiji Allah ka mana shugabanni na gari kuma ya ka mana ƙungiyoyi wanda suke aiki don talaka, ba ƙungiyoyi wanda ke yi don kansu ba. Salon VOH Hausa, mai magana Hussein Alhaji Umar da Magaram, Jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu VOH Hausa, gidan rediyo Musulunci na Jamhuriyar Iran, muna jinjina muku ne ki ba mu dama muke bayyana ra'ayikan. To a gaskiya wannan maudu'i ne wanda kusan yayi daidai akan gaba, musamman duba da yadda wannan lokaci da muke cikin wani yanayi a cikin Nijar na albabazzaranta dukiyar ƙasa, tunda duk inda ake albabazzaranta dukiyar ƙasa babu zancen ci gaba a cikin ƙasar. To ya kamata duk masu irin wannan halin, ko suwaye su ko menene su, kowanne matsayi suke da a ƙasa, ya kamata a hukunta su. Wannan shine gaskiya kuma shine shari'a ta gaskiya. To sai dai mu kusan ƙarshen lokutan nan da muke ganin wannan hukuma ta HALCIA, musamman tunaninta ya ƙare ne a bisa kan 'yan siyasa, musamman 'yan adawa ko kuma talaka wanda bai da ƙarfi ko kuma wani wanda ake tunanin zai kawo cikas a cikin tafiya. To wannan doka shine take bugu, amma sauran duka shi da mai ne. Kenan mu a nan shawarar za mu ba da, ya kamata doka ta bugi kowa, kowa ɗan ƙasa ne kuma babu wanda ya huce doka, doka tana sama da kowa. Mai magana Ubarma daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
Radio Tehran, Jamhuriyar Musulunci, da farko kuna tare da mai sauraron ku Ilyas Frezi na kulabar a yanzu da take a Agadas a Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin kwamiti na masu kira da sauraron rediyo na Afirka. Ra'ayina a yau da zan bayyana bisa kan wannan maudu'i da kun sa mai mahimmanci kan wannan badakala da aka bayyana da cewa da hannun tsohon shugaban ƙasarmu na Nijar Issoufou Mahamadou a cikinta, wannan badakala ta Iraniyan ta Mulika. To mu abin da za mu cewa game da haka, lalle tsohon shugabanmu na Nijar Issoufou Mahamadou ya mulki ƙasa tsawon shekaru 10, kuma bakin gwalgwado an samu alkhairai da ci gaba, kuma an samu koma baya da rashin tattalin arziki da sauran ƙalubale da sauran abubuwa. To amma mu abin da muke gani wannan kaman badakala da akce da sa hannunsu wanda daga manya-manyan ƙasashe suke na Turawa, yana da kyau mu 'yan Afirka mu sani wannan shugabanni namu ba mu da kamar su.